Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, suna na Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Tun Kafin Aure, wanda yake zuwa muku duk ranar Juma'a. Wallafar Fatima Bello. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda tsere suka sa ita da muzurun tana gudu yana binta. "Juni, help me please." Ko ɗago kai bai yi ba, yadda yake jin jiri na ɗibarsa. Tili dai kicin ta shiga ta rufo ƙofa tana numfarfashi. Muzuru kuwa yana ta miyawu daga bakin ƙofa, yana karta ta iya ƙarfinsa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Da ƙyar ya miƙa hannu ya ɗauko wayarsa don kiran Imran. Kansa ne yake juyawa saboda tsabar ciwo, ga zazzaɓi da ya rufo masa lokaci guda. Miss call ɗin Hafsi ya gani, take ji zuciyarsa ta yi masa sanyi. Kiran ta yi, amma har wayar ta ƙara ringing bata ɗauka ba. Tsaki ta yi ganin mai kiran, ta wurga ta kan gado tare da tayar da sallah. Husna ce ta shigo ɗakin, jin wayar tana ringing ta ɗauka ta fita. "Mama, ga wayar Mama Hafsa tana ringing." Nafisa ta ajiye remote ɗin hannunta ta kalli Husna. "Yanzu wa ya ce ki ɗauko mata waya?" "Mama, sallah take yi. Kin ga an sake kira ma." Nafisa ta karɓa, ganin sunan Junaid ta yi saurin ɗauka. Tana jin muryarsa ta miƙe tsaye. "Junaidu, kana ina?" Jikinta har rawa yake ya ce, "Sis, ke ce?" Sautin kukansa ta ji ya ce, "I need you please, ki zo gidana yanzu." Ƙwalawa Hafsi kira ta yi, "Ki fito mu je gidan Junaid Hafsi, ina jin akwai matsala, don maganar da yake ma ya daina." Hafsi na jin haka, ita ma kuka ta fara. Suka ɗunguma wajen direba ya kai su unguwar Maitama inda gidan Junaid yake. A hanya ta kira Momi ta faɗa mata, ita ma duk ta ruɗe don ta san ko ba a faɗa ba ɗan nata yana cikin matsala. A falo suka tarar da shi yana ta rawar sanyi, ga gumi ya gama wanke shi har rigar shi ta jiƙe. Nafisa ce ta ce da direban su ya zo ya ɗauko musu shi a sa shi a mota. Hafsi ta ce bari a rage masa kayan jikinsa, ya yi zafi sosai. Ina ne kicin ma? Duk ta ruɗe, ta yi nan ta yi can. Nafisa ta nuna mata da hannu tana ɗago kan Junaid. Wata irin faduwar gaba ta ji lokacin da ta ga Dili kwance, muzuru yana bin jikinta yana lashewa. Ko motsin kirki ta kasa yi don duk inda ta motsa sai ya yakushi gurin. Yanzu ma cinyarta muzurun ke lasa. A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Abin da ya fito daga bakinta kenan. Tili cikin ƙanƙanuwar muryarta ta ce, "Ki taimake ni, muzuru ne ya ɗere kan fuskarta yana lasa mata baki saboda ta motsa bakin." Ruwa Hafsi ta ɗiba a wata roba ta je falo ta kwance ɗan kwalin kanta ta jiƙa shi tana goge mishi jiki. Nafisa ta je tana buɗe-buɗen ɗakuna har ta ga kayan Junaid. Riga kawai ta saka masa suka fice. Ihun Tili suka ji tana "Kada ku bar ni da muzurun nan." Sai da direban su ya sha wahala kafin ya iya kulle muzurun a kicin, dama ta taga ya shiga. Bakin Tili duk jini don ta sha faratansa masu tsini. Suka tausaya mata suka shiga mota tare da su. Asibitin kuɗi suka je inda aka yi wa Junaid gwaje-gwaje. Likita ya tabbatar babu abin da ke damunsa sai yawan tunani da ɓacin rai. Momi da Sanato ma sun zo ana yi wa Tili dressing ɗin ciwuwwukanta. Babu wanda ya kula ta a cikinsu suka wuce wurin Junaid. Washe gari sai wurin 11 na safe Junaid ya farka. Ko da ya buɗe idanuwa, iyayensa ya gani da ‘yan uwansa. Hajiyar dangi ma ta zo daga Kano. Yunƙurin tashi ya ji hannu ya danne shi ta baya. "Juni, ka kwanta, jikinka ba ƙwari fa." "Na shiga uku" ce ta fito daga bakinsa, don har zuciyarsa sai da ta kaɗa, don yanzu Tili tsoro take bashi. Ya ce, "Me kike a nan? Ba na sake ki ba?" Wani murmushi Momi ta har kana ganin haƙoranta. Ita ko Tili mai kumburarriyar fuska ta ce, "Don't mind him, zafin ciwo ne yake damunsa." Imran da yake asibitin tun safe, bayan ya kira wayar Hamid, Hamida ta ɗauka ya ce, "Ke, ba na son iskanci." Sai saurin rufe bakinsa, "Allah na tuba. A gaba na yi mata saki uku wallahi, kuma har da text, kuma shi ma shaida ne." "Ƙarya yake Momi, don Allah kada ku raba ni da Juni." Nafisa ta ce, "Idan ma Joni ne, ke da shi har abada, kuma idan baki fita ba, Allah security zan kira miki." Ta kalli su Hajiya ta ce, "Ai a kwance muka ganta tana wani."
Tana wani tsafi, muzuru na lashe ta kamar mayya. Duk shi ya ji mata ciwo. Tili cikin kuka da ɗaga murya ta ce, "Wallahi ƙarya ne, ba na tsafi. A jikin Juni na yi niyyar shafa maganin, shine na faɗi ya goge a jikin magen." "Subhanallahi, daman asirce shi kika yi?" Saurin rufe bakinta ta yi jin ɓaramɓaramar da ta yi. Tana girgiza hannayenta da kanta ta ce, "Ba haka nake nufi ba wallahi." Hamida ce ta buɗe ƙofa za ta tura Tili waje, sai ga muzuru ya shigo, ji kake miyau da ya ga Tili. Bayan sa nurse biyu ne da wani cikin masu gadi sun biyo shi da gudu. Jikin Tili ya ɗafe yana zazzare idanuwa har da wani lafewa a kafaɗarta. Ita dai mutuwar tsaye ta yi, ko motsi ta kasa. Mai gadi ya ce, "Ku yi haƙuri, muna bin sa yana gudu kamar ya san inda za shi ne." Imran dariya har ƙasa ta kai shi, ya ce, "No, ka bar shi kawai, ga matarsa nan." Ya nuna Tili da ke hawaye ba ƙaƙƙautawa. Tausayi ta bawa Hajiya ta ce, "Don Allah a raba ta da shi." To dai jikin Tili kamar mai wasan kura, da ƙyar aka raba su don sai da aka yi wa muzurin allurar bacci ya faɗo. Tana ta godiya, nan ta faɗa musu duk sharrin da ta ƙulla ita da Rosi, ta roƙi gafararsu. Hafsi da ke can gefe a kan kujera, Tili ta kalla ta ce, "Ke ma sharrin da na yi miki babu ma cikin, kawai so na yi ya sake ki." Nan dai kowa ya ce ya yafe. Nafisa ta ce, "Ina kuɗin da kika karɓa wurin Tili?" Sai lokacin ma ta tuna. Cikin ƙanƙanuwar murya ta ce, "Yana durowa a gida." Nafisa ta sha kunu, "To babu ke babu su, don har ATM ɗin Alhajinmu ya sata yana baki kuɗi. Daga nan ki san inda dare ya yi miki." Hajiya ta ce, "To ku zo mu tafi gida don a kawo musu abinci." Hafsi ce kan gaba, Hajiya ta ce, "Ni ba na son gulma, zauna gurin mijinki ko?" Kamar ta yi kuka duk suka fice. A bakin ƙofa ta tsaya ta ƙi juyowa ma ta kalle shi. Kusan minti 10 ta yi a haka har ƙafarta ta fara sagewa. Shi kuwa Junaid dama ƙyale ta yi don ya ga iya gudun ruwanta. Yana kallon ta, ta sa nauyi a wannan ƙafar, idan ta gaji ta canza. Murmushi ya yi don ta fara bashi tausayi. Dole ta ajiye fushi ta koma kan kujera ta zauna, tana zama ya soma dariya. "Ai na zata kin yi short service ne, shi yasa kika dogare a tsaye kamar soja." Ɗan turo baki tai tana hararsa. Shafa kansa yayi ya ce, "God, how I miss that. Hafsi, don Allah ɗan dawo nan ki zauna." Kujerar gaban gadon ta kalla da ya nuna, ta kawar da kai gefe sai hawaye. Kamar tana ƙara masa ciwo da kukan nata. Ya taso a hankali ya dawo kusa da ita kan wata doguwar kujera. Janyo ta yayi ya rungume ba tare da yayi magana ba. Sai saukar hawayensa ta ji a wuyanta. Ta yi saurin ɗago kanta, kukanta ya ƙara tsananta. Fuskokinsu ya haɗa suna kallon juna yana shaƙar daddaɗan ƙamshin jikinta. "Ki yafe min Hafsa, ki yafe." Bakinsa ta rufe da hannunta ɗaya wanda ya sha lalle mai kyau. Ta ce, "Allah ya yafe mana baki ɗaya." Hannun nata ya zare ya ci gaba da magana. "Na san na zalunci kaina da irin rayuwar da na yi adopting tun kafin na yi aure. Na janyo ma kaina da duk wanda ya raɓe ni ɓacin rai da baƙin ciki. A yau na yi da na sanin duk wani shaye-shaye da bin mata da na yi, rashin kyautata wa iyaye da keta dokokin Allah." Kuka Junaid yake sosai. Da sauri Hafsa ta ƙara rungume shi sosai tana share masa hawaye. "Ka san lesson ɗin da na ɗauka a rayuwarmu?" Ya girgiza kai. Ta ce, "Allah yana ba wa bayansa chance ɗin tuba da dama don ba a makara da tuba ba, sai an mutu. Ƙaddarar aurenka ta sa na yi abin da ban taɓa tunanin yi ba, kai ma kuma ka bar abin da kake yi. Ni ba zan ɗauki fushi da kai ba, don idan Allah ya yafe wa bayinsa baya riƙe su ko ya ci gaba da kama su da shi. Ni da kai duk da sauran musulmi duk muna buƙatar inganta imaninmu, mu tsayar da zukatanmu guri guda a hanyar neman lahira. Kuɗi ba hauka ba ne face wani nau'i na jarrabawa daga Allah. Sai dai mun yi rashin sa'a da yawa cikinmu, musamman 'ya'ya musulmi, idan muka gan mu ko iyayenmu a madafan iko a ƙasar nan sai mu yi ta ɓarna da dukiya da ba tamu ba." Ya ce, "Haka ne, kuma gashi da sanin iyayenmu muke yi. Zan yi wa Alhaji magana, kin ga duk abin da na yi a da bai taɓa hana ni kuɗi ba. Na gode da Allah ya haɗa ni da ke. Allah ya yi miki albarka." Ta ce, "Amin." Ɗago fuskar ta yayi yana ƙoƙarin kissing ɗinta, ta sake sunkuyar da kai. "Au, bayan duk kin gama zancen ni shine zaki wani sunkuyar da kai ƙasa? Dama fa na gano ki. Tun ɗazu abin da kike jira kenan, shi yasa kike ta wani shige min jiki." Hararar nan mai burge shi ta yi masa, ta tashi da sauri. "Kada ka manta, ni amarya ce, samu na sai an yi da gaske, yanzu ma dan baka da lafiya ne." Ya yi mata murmushi mai kashe zuciya. "Hafsi, Hafsi tawa, Allah ya bar mu tare." A tsorace ta shiga compound ɗin ɗakin Rosie.
Da ɗakin Rosie yake ciki cike da zulumi. Bata san da idon da za ta kalli ƙawar tata ba bayan irin sakayya da ta yi mata ta mugunta. 'Yan matan gidan masu zaman banza ne suka bi ta da ido lokacin da ta shigo gidan. Ai dole su kalle ta, fuskarta har ta canza kama. Ga ta kai babu ko ɗan kwali, 'yar hular gashin da ta saka ma tuni muzuru ya tuje. Ƙofar ɗakin ta kama za ta buɗe, ta ji a rufe, ta fara bugu iya ƙarfinta. Rosie, don Allah ki buɗe, ni ce. Na san ban kyauta miki ba, amma don Allah ki yafe min. Tambayi mai gidan ce ta fito tare da sauran matan, duk suna ta kallonta. Tambayi ta koma ɗaki ta ɗauko wani abu cikin ƙaton mayafinta ta miƙa wa Tili tare da wata takarda. Ki yi haƙuri fa, ƙawarki ta mutu kwana 2 da suka shige. Wani ihu ta fasa tare da yin zaman dirshe a ƙasa. Ta buɗe zanin. Baby ne yake bacci. Kuka take iya ƙarfinta. Rosie, ki yafe min. Wayyo Allah na, mun tuba. Allah ka yafe mana. Ta ƙanƙame jaririn. Tambayi da sauran matan suna ta bata haƙuri. Sai da ta gaji don kanta ta miƙe ta ce, yaushe ta rasu? Wata mata ta ce mata, yau kwana 2 kenan, yunwa ce ta kashe ta, ga naƙuda da wahala kafin ta haihu. Wata kuma ta ce, ke ba ki da imani, ba ke ce kika auri ɗan sanata ba, amma ko sau ɗaya baki zo ba. Haka suka gama cece kucensu, kowacce ta koma ɗakinta. Tambayi ta miƙa mata mukullin ta ce, ki kwashi kayan don kuɗin haya ya ƙare. Tana buɗe ɗakin wasu hawaye masu zafi suka saukan mata. Ta kalli baby ɗin da ya ƙura mata ido ta ce, ka yafe min ɗana, na kashe ma mahaifiya, amma daga yau ni ce mamanka. Sunana na gaskiya ba ma Talatu ba ne, sunana Safiya. Ta buɗe takardar tana karatu tana kuka. Assalamu alaikum Talatu. Idan kin sami takardar nan, to haƙiƙa rai ya yi halinsa. ‘Yar uwata, mun yi rayuwa tamkar tumakai marasa alƙibla. Ni ce ma sanadiyyar lalacewarki bayan kin baro gidanku a dalilin fyaɗe da ƙanin babanki ya yi miki aka ƙaryata ki. Ni ma wahala ce ta kawo ni ga wannan rayuwa a dalilin maraici kamar yadda kika sani. Sai dai kuma duk tsananin rayuwa ba hujja ba ce ta iskanci. Na yi nadama mara iyaka kuma na je wurin malam ya warware abin da aka yi wa Junaid. Ki roƙe shi da duk wanda kika san mun mu'amala ta haɗa mu ya yafe min. Ke ma ki tuba don Allah. Hawaye ta share ta ce, na tuba ni ma, na bi Allah da manzonsa. Ga abin da Allah ya bani nan, na san dai aikin da wahala, ki taimaka ki bashi tarbiyyar da mu ba mu samu ba, ki koya masa tsoron Allah da azabarsa. Na saka masa suna Abdullah bawan Allah. Allah ya sa muna da rabon rahamarsa. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadun Rasulullah. ‘Yar uwarki Samira Jafaru. Talatu wato Safiya ta rungume Abdallah tana kuka. Allah ya gafarta miki Samira, Allah ya ji ƙanki. Haka ta zauna ta ‘yan kwanakinta har ɗan abin hannunta ya ƙare, ga Abdallah ba abinci. Ƙarfe 9 na dare, Tambayi ta sa samari suka yi boli da Safiya da kayansu. Babu abin da ta ɗauka sai kayan jikinsu, ta goya Abdallah suka fita daga gidan. Yanzu ina ta nufa, ta faɗa a zuciyarta. Kana ganin Hafsi kaga amarya sai zuba ƙamshi take. Hamida ta kalli agogo ta yi dariya. Kin ga Hafsi, ƙarfe 8 ta wuce, ki tashi ki tafi wurin mijinki, don yau babu mai raka ki. Sunkuyar da kanta ta yi ƙasa, don kuwa momi na falon. Miƙewa ta yi ita ma tana dariya. Rabu da su kin ji Hafsa, ni sai na raka ki da kaina. Ba shiri Hafsi ta tashi da gudu, ita kuma momi ta haye sama ta ce, bari ki gani na tafi gurin nawa tsohon. Ku kuma kowace ta tashi ta tafi gidanta, a bar ni na huta. Tana ɓace musu, Nafisa ta ce, to ni dai na yi wa Hadiza alƙawarin kai ki da kaina, so wuce mu tafi. Haka suka je side ɗin Junaid ana ta hira. Hamida na sallama ya buɗe yana wani harare-harare. Sai yanzu kuka ga damar kawo ta, to sai da safen ku. Ya ja hannun Hafsi ciki. Nafisa ta ce, yaro ka ci bashi, mu kwana lafiya. Kallon ɗakin take wanda ya ƙawatu da kayan more rayuwa kala-kala. Zauna mana Hafsi, ko ƙauyenci ne ya motsa, ta sha kunu. Yau wace ce baƙauyiyar eh? To, ni kike zarewa idanu? Duk mace mai zarewa mijinta ido fa hukuncinta. Mamaki da jin daɗi ne suka ziyarci zuciyarta da gangar jikinta lokacin da ta ji ya haɗe bakinta da nasa. Sai da suka jima a haka ya ringa ƙoƙarin su haɗa ido ta ƙi. Ka ji sabon salon gulma, kina wani ƙasa da kai kamar mutuniyar kirki. Ita kanta ta yi mamakin abin da ta yi. Ya kama fuskarta da hannayensa biyu. Hafsi, ki faɗa min abin da zai ƙara sa ki cikin farin ciki. Kunnensa ta kama ta ce, I love you G ɗaya. Tana gamawa ta haɗa da cizo a saman kunnen sannan ta sa gudu. Binta da zai yi ya ji an buga musu ƙofa.
Ga wayarsa da ke aljihu tana ringing. Hafsi ta dawo ta ce, "Ni na ga ta kaina." "Menene?" ya tambaya a firgice. Ta nuna masa hanyar ƙofa. "Kullum aka kawo ni sai wani abu ya faru." Kanne mata ido yayi. Kaga su Hafsi, ke kuma kina buƙatar kaɗaicewa da miji ko?" Dundu ta yi masa har ya yi ƙara, sannan ya duba mai kiran wayar ya nuna Hafsi, "Kin ga sista ce." Yana ɗauka ta ce, "Fito falo kai da Hafsi." Hankulansu duk ya gama tashi, ta ɗauki mayafi suka fita falo. Suna ganin Tili, Junaid ya kama hannun Hafsi, "Zo mu tafi, don yau ban san da me ta zo ba." Muryar Sanato suka ji ya ce, "Duk su zauna." Sai a lokacin Hafsi ta gane baby ne a bayan Tili. Nafisa ta ce, "A bakin gate muka ga ta, security ɗin gurin sun hana ta shigowa." Momi ta ce, "Shi ne kika kaso mana ita ko?" Wasiƙar da Tili ta bata ta miƙa wa Sanato ya karanta, sannan aka bawa kowa ma ya karanta. Hafsi tana hawaye ta je ta rungume Tili cike da tausaya ta ce, "Allah ya ji kanta." "Amin Hafsa, na gode. Don Allah ku yafe mana." Kowa jiki ya yi sanyi aka ce an yafe. Momi ta ce, "To yanzu me ya kawo ki?" Cikin kuka ta faɗi matsalarta har da labarin rayuwarta da na Samira wanda ta sani. Duk mai imani zai ji tausayin yadda aka yi wa marayu mugun riƙo, musamman Tili wadda ƙanin babanta ya ɓata ta, kakarta kuma ta ƙaryata zancen, sai da aka ganta da ciki suka kore ta. Bayan ta gama bada labarin, Sanato ya ce, "Kin yi karatu ne?" Ta ce, "Eh, abin da ya faru sa su bin maza kenan neman kuɗin makaranta." Ya ce, "To ina karatu takardunki?" Ta ce, "Suna gida da aka koro mu." "To gobe ki je ki ɗauko." Da murna ta ce, "To." Ta sunkuya za ta kwance goyon. Sanato ya ce, "A'a, ki tashi yanzu, zan sa direba ya kai ki asibiti a duba lafiyar yaron." Ta yi mishi godiya ba adadi. Hafsi ta karɓi Abdullah ta rungume tana kuka. Tili ta ce sunanta Safiya, yaron kuma ga sunan da mahaifiyarsa ta zaɓa masa, amma ba a yi masa raɗin suna a kunne ba. Junaid ya ce kuɗuba ake cewa. Sanato ya miƙa hannu alama a bashi yaron. Hafsi ta miƙa mishi. Sanato Rufai ya yi masa kuɗuba, sannan direba ya kai su asibiti inda suka kwana. Junaid ya kalli fuskar Hafsi bayan sun idar da sallar nafila ya ce, "To yau dai Allah ya yi ga Hafsi ga Hafsi ga Junaid a ɗaki ɗaya. Saura me?" Yadda yake mata wani irin kallo ta ce, "Saura karatu ko?" "Eh, haka ne fa." Ya miƙe tsaye zai cire riga. "Bari ki sha darussa kala-kala." Can na jiyo dariyarsu suna.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.